Kuma kullum suna ta magana, suna cewa yayi zanne a cikin studio ɗaki, in ya isa ya hito mana. Ai tausaya maku ne saboda ku ɗan riƙa samu kina kaiwa. In na fara hitowa ku kun koma dole. Shi yasa na yi hitowa ɗaya. Na yi hitowa ɗaya talin na ce to tunda suna ta magana hitan nan, bari in hita in je Bauchi in dawo Kano, su gane duk ranar da na ƙara tafsirin nan na kai minal jannati wan nasi, ina hitowa ranar kammala tafsiri wallahi sai dai su koma su kam. Wannan shine gaskiya, wannan shine gaskiyar magana. Wai tausayi ne, an kai ma mutum ritaya ka ce mashi ya kwashe kayan shi. To na bassu ne kan in kai minal jannati wan nasi a tafsiri sun tattare ya nasu ya nasu. Wai irin tausayi ne na ɗan adam. Eh? Saboda kowa ya tattare kayan shi. Ina tabbatar muku da wannan, sanda na fara maganar ritaya dole dariya suke, sun ɗauka kamar abin dariya ne. Eh? Sun ɗauka abin wasa ne. To ina tabbatar muku wahabiyanci zai koma madi a nan ƙasai. Eh, madi zai koma fi'ili ne madi wanda ya riga ya wuce, sai dai tarihi zai zama ba su da tasiri. Kawai in suna son lada, in lokacin sallah ya su yi alwala su yi sallah, amma ba wai su faɗi wata magana wani ya yadda ba. Eh, kawai in suna buƙatar lada, in an kira sallah su tashi su yi sallah. Iyaka wannan magana kenan. Amma su yi wani tasiri, su yi wata magana a saurara, wallahi babu. Eh, wannan lokaci ne kawai. Eh, mun ba da notice kafin mu kai waccan sabka ta minal jannati wan nasi, mun ba da notice duk wani mutum da yake da wasu ko matsayi ya kwashe kawai. Babu, ba pension, ba gratuity. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka a nan nake gani zan taka burki saboda muna kan hanya mu ba babban shehi wuri yayi jawabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.